Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.
Yau ma fannin kamar kullum ya leƙa shafukan Facebook inda ya tsakuro wasu daga cikin saƙonnin da kuka wallafa tare da martanin da wasu suka yi a kai. Za mu fara da shafin BBC Hausa inda suka wallafa cewa Atiku ya tura wa Davido saƙo tare da kuma saka hotonsu. Za mu fara da martanin Baba Wambai inda ya ce alamu sun nuna Atiku ya bashi kuɗi da suka fi ƙarfin lissafi. BBC Hausa, ku bibiya ku sanar da mu wane saƙo ya tura masa. Yayin da Safiyat Abdulhamid daga Kumasi, Ghana ta ce, da alama idan aka zaɓi Davido a matsayin shugaban ƙasa zai taɓuka abin kirki. Shi wancan da kuka tura masa 1,000 zai muku waƙar manjo, wani abin kirki ya yi? A martanin Rabi'u Sabi'u Garko cewa ya yi, mu ma Allah ya kawo mana nama arzikin nan kusa, kai kuma Davido muna yi maka fatan alkhairi. Shi kuwa Gidado Beftel tambaya yayi yana mai cewa nawa ya bashi ko har yanzu ba ku ji ba. Sai kuma shafin DW Hausa da suka wallafa cewa ta wace hanya kuke ganin gwamnan jihar ku zai yi amfani da naira biliyan 18 da shugaba Buhari ya amince a baiwa kowace jiha. A martanin Mas'ud M Inuwa cewa yayi, ai kuwa dama ka adana su don mu dai ba za su yi mana abin da ake so ba. Sai Abubakar Rufa'i Kacako da ya yi martani da cewa ina kira ga Abdullahi Umar Ganduje da ya yi amfani da su wurin biyan kuɗin ɗalibai wanda bai biya ba aka rufe musu sakamakon jarabawa. Kuma masu ciyar da yara na boarding school su ma a duba lamarinsu, sai kuma waɗanda ake yankewa albashi su ma a duba su. Yayin da Gaddafi Muhammad Binji ya ce, don Allah kada a basu domin mafi yawa daga cikinsu gwamnonin ba aiki suke wa mutane ba, musamman ma a arewacin Najeriya. Za mu karkare da saƙon Adamu Sula Fage wanda ke cewa a biya 'yan fansho kuɗaɗensu na garatuti, a kuma taimaki fannonin lafiya da ilimi. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai kuma wani makon idan Allah ya nufa. Kafin wannan lokaci, Aisha Hussaini Muhammad ke fatan za mu yi ni lafiya.
Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.